Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Kun san da cewa kamar na kawo muku wani labari a baya, na ce muku kamar Abbas Araghchi ya ce kamar da shi da Putin suka zauna, Putin ya ba shi offer, ya ce kamar in dai suna son uranium enrichment sun nan, yan Russia su rika musu, sun ya su ka musu. Su yan Russia sun yi musu alkawalin kamar sun rika musu in dai suna son wani third country su rika musu kenan. Shi Abbas Araghchi ce kamar eh, amma har yanzu suna cikin tattaunawa tukunnan kan batun offer da Putin ya ba su nan. America kuma ya ce kamar ba zai yarda ba. Mun yi magana kan batun uranium enrichment yan Iran nan, saboda yanzu hakan ga abin ya kai wani munzalin da ya kamata a duba da kyau, saboda abin da America ke fari daban ne da abin da yan Iran ke fari. Kuma yanzu hakan ga duk manya-manyan masana na cewa kamar Donald Trump na son ya hulga nuclear weapon cikin Iran in dai bai samu wannan uranium enrichment nan ba. Don shi yanzu aka ku samu hankuri da mu kai ku dalla dalla. Idan farko kan kenan kan wannan shafi ne, muna magana geopolitics ne. Kai ma da ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan karar wannan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka ne ka ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Farisi bar shi, sunan wannan shafi HNN HNN. Mun samu report cewa kamar 'yan Iran sun doki shawara sun kare, sun doki shawara sun ce kamar yanzu uranium enrichment suna ba za su ba kowane kasa ba, saboda idan suka ba wani kasa ma kamar America ya win kenan. Ba wakan ba su yarda da Russia ba, wakan ba su yarda da China ba, to amma sun fi gane masu rika abin, saboda sun yi ne saboda su rika abin su, sun yi ne saboda su yi amfani da shi, sun yi ne saboda su rika shi ya zama nuclear deterrent kan wani sauran kasashen da suke son su takura musu. Amma wannan shawarar da 'yan Iran suka doki nan ya je banban da abin da Donald Trump kuma yake bukata, saboda Donald Trump ya ce kamar a'a, ba zai yiwu su bar ma 'yan Iran su rika wannan uranium enrichment na hannunsu ba. Sun anshi ba wai don suna bukata ba, sun anshi ba wai don za su yi amfani da shi ba, sun anshi kuma sun bata wannan uranium enrichment nan su nuna ma 'yan Iran kamar eh, su ke determine abin da zai faru game da wannan yaki. Amma ina son koma baya in tunasar da ku wani abu. Jiya na kawo muku wani story, nake ce muku kamar Netanyahu da Donald Trump sun yi magana akan waya, sun yi magana akan phone. Lokacin maganar su na Netanyahu ya yi fushi sosai, saboda ina jin ba samu dacewa ba. Donald Trump na son convince shi kan wani abu, amma ka san kamar Donald Trump na tsoro Netanyahu. Har aka zo aka tambayi Donald Trump kamar mun samu labarin kamar kaza da kaza da kaza, har Netanyahu ya yi fushi, shi ya ce kamar a Netanyahu bai da kanshi, dukkanin abin da ni ce yayi shi dai yi. Amma kan mu duka kuma mun san kamar karya ne, don shi abin da ke faruwa cikin wannan political arena kenan. Shi yanzu hakan ga ina jin ya samo nasaba ne a nufin rashin yaddan shi da ya ce kan ba zai yadda 'yan Iran su rika ba, an kawo kuma an bata shi, kuma ba suna bukata bane an bata wannan uranium enrichment nan. Wannan ya samo nasaba ne da firan da shi da Netanyahu suka yi a jiya. Sannan sabon labari ya fito, amma Reuters suka report wannan labarin ga ya yi likely kaman gaskiya ne ya faru haka nan, saboda Reuters sun ka report abu in dai UK na ciki, to shi kenan na gwada cewa kamar gaskiyan da ke ciki ya fi yawa, saboda UK turf su ne, UK wurin karfin su yake, su da kansu UK suke. Kuna tuni lokacin da Donald Trump ya yi wannan posting ga ya ce kamar "A whole civilization will die tonight, never to be brought back again." Maganan duka ne wai civilization Iran nan duka, wato birnin Iran nan da komin da ke cikin Iran duka, da tabi'ansu da al'adunsu da komin su duka, dai share wannan daren nan, dai shiga cikin Iran ya gama da yan Iran. Har ma mutane suka zo suna hasashen cewa kamar da yana niyyar ya hulga nuclear weapon ne. Ko ni na yi wannan magana, saboda in ka ce kamar da ka share civilization gaba ɗaya, kamar dai da ka hulga nuclear weapon kenan. Don shi ko ni na yi wannan maganan nan. To lokacin da ya yi wannan maganan nan, wai sai yan Europe na kallon kamar da su ma ciki, saboda shi sun yi magana da Secretary of State in America. Shi Secretary of State in America Marco Rubio ce kamar su samu hankuri, saboda Donald Trump shi an ja nemi ainihin fasaran abin da yake nufi daga wurin Donald Trump. Ma Reuters sun report mana cewa kamar a daidai wannan lokacin nan sun zama wani statement mai zafi, da sun saki wannan statement nan da alakan su da America ya kare kenan, ya kare kai. Sananin zafin wannan statement nan, in Reuters sun sama wannan statement nan "bluster and fearing continuum bombing". Wasu na dab da su saki wannan statement nan, Donald Trump ya zo ya release cewa kamar okay, yanzu an yi ceasefire. Wato shi suka bar wannan statement nan, in ji Reuters. To amma yan Europe nan da muke magana, kuna kallon wani shugabanni ne? In ji Reuters ko kasashe guda uku ne, wani Germany, France da UK, wato Keir Starmer, Macron da Merz. Sannan Financial Times kuma sun report wani abu, amma wannan reportin sun ga ban yadda da reportin ga ni gare ban yadda da reportin ba. To amma Financial Times na son su nuna cewa kamar Saudi Arabia sun shiga cikin mawuyacin hali akan kuɗi yanzu hakan ga, saboda wai yan Iran sun musu wani illolin da yanzu hakan ga mai bai fita. Eh, mun san kamar mai bai fita, amma bai kai a ce kan ba su biya consulting firms sun kasashen yamma da suka shigo cikin kasan su ba. Wannan mu maganan gaskiya. To amma abin da Financial Times ke son su gwada kenan, wai yanzu hakan ga ma Vision 2030 sunan da suka sa ma kansu nan, saboda ba kuɗin da za su ci gaba, don shi wannan project nan shi da kanshi kuma ya slow down. To amma ina as much as maganan da nake faɗi ko reporting Financial Times ga ya iya zama gaskiya, amma ni ban yarda da shi ba, ni ban yarda da shi ba. Sannan yanzu mu shiga cikin story da ke daban tausayi.
Sosai sosai, saboda waɗanda su suka hau kan jiragen ruwa suka ce kamar da su je su kai ma mutanen da ke Gaza ziyara, su je su duba su, ba su taimako, sannan su nuna musu kamar duniya na tare da su. Wannan 'yan flotilla na da suke amfani da jirgin ruwa guda guda 54, 54, an kama su da 'yan Isra'ila suka kama su, irin walakancin da suka musu ba wasa ba. Jiya na kawo muku story na ce muku kamar har 'yan Europe suka yi fushi. Ba zallan Europe nake magana ba, shugabannin Europe suka yi fushi. Kuma ga abin da ke faruwan ga ya iya kawo baraka sosai, ya bata ma 'yan Isra'ila harka sosai. Amma yanzu mu samu hankuri mu shiga cikin story nan dalla dalla, saboda an sake da yawa yanzu hakan ga. To amma ba sake sun ne magana ba, bayan sake sun nan shine magana, saboda 'yan Isra'ila sun jijjin musu, sun walakanta, sun tozarta su, an buga musu handcuffs, aka buga musu leg cuffs, aka musu bulalan tsiya, aka tattaka su. Wayanda suke kan WhatsApp platform nan dai sun ga video, sannan sun ga pictures da na turo musu yanda aka faffasa bayan su. Abin na da muni sosai. Videos na sake, wallahi moralin su duka an ja, moralin su duka ne. Sun sauko daga Istanbul, Allah sun yi taushi. Amma ba zan iya nuna muku pictures nan ba, sananin munin shi ba zan iya nuna muku ba, in ba haka watakila ya violate wannan YouTube guidelines nan. Saboda shi abin da dan yi ne, na kashe idon shi, na bar yi dark sosai, amma picture nan wani ke kwanci kan screen kun ga kuma masa ku kalli da kyau. Abin yayi muni, wasu ma sun sauko suna cikin wheelchair ne, saboda yanzu hakan ga ba su yi tafiya, da yawan su ba su yi tafiya saboda irin yadda aka takura maka tattaka su. Wata ta yi magana ta ce kamar wai an sa musu kofin ya zo ya kan lokaci hannunta ma bai respond to stimulation, ba ta jin komi. To amma har gobe suna cikin takura musu, suna masa musu, suna musu bulala. Guda ta yi magana da Anadolu, take cewa kamar wai abin da aka yi musu shine escalating violence, wato dukkanin walakanci da dukan da ake musu, wanda da zuwa yi musu kuma yafi wanda aka yi musu a baya. Ta ce kamar wai abin da aka yi musu torture ne, abin da aka yi musu sexual assault and harassment ne. Ta ce kamar wai mutane guda guda 180, wato 180, an musu duka ne sosai, dukan tsiya. Ta ce kamar wanga cikin 180 ga guda guda 40 an karya a wazunsu, wasu na nan an karya hannayensu. Wa abin yayi muni sosai fa. Wasu na nan ba su yi tafiya ma. Wai they have broken our bones but not our souls. To amma Palestinian representative da ke UN ya yi magana akan wannan, yake cewa kamar abin da suka yi muku nan ba su gyara ba, abin da suka yi ma 'yan Europe nan walakanci ne. To amma wannan ma 'yan Europe kenan fa, waɗanda suke kallon kamar ku ne su ku da suke da alaka ku kenan fa. To na mu na ga mu woku tuna fa shekara da shekaru tun 1948 abin da suke muna kenan hawa yau. Kuma abin da suka yi mutanen ku kuka yi fushi kuka tada jijiyoyin wuyan ga, wai abin da suke muna times 10 ne. Kuma suna yi muna wannan abin nan ba yau ba. Wai yaro na fita cikin West Bank shikenan ba ganin shi, kuma 'yan Isra'ila sun kama shi, dangin shi ba san inda yake ba. Kwanaki ma ya fito cikin jarida cewa kamar suna lutu ne, har wanda ita ne lawyer IDF nan, kuma ita ne wanda evidence nan ke hannunta, ta fito ta ce kamar abin yayi muni ƙwarai, su daina abin da suke nan saboda suna lutu da 'yan Palestine da ke cikin gidan yarin su. Suka fito suka yi, ita da kanta ma an kama ta, ta kare tana gudun rayuwanta da abin da suke cikin garin nan kenan. In aka yi magana sai su ce kamar su ne democracy, kuma karya ne. Muna zaune nan ganga bai juma ba, Katz, defense minister su, ya fito ya ce kamar wai UN facility da ke West Bank nan su da su je su anshi su IDF su mai da wurin base su, ba tare da cewa kuma sun yi magana da 'yan UN ba. Ala dole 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 su haka suke ababan su. Smotrich shekaran jiya gano ya zo ya pass wani law, yake cewa kamar wai idan kai kaza da kaza da kaza haka ne. Wo duka kuma duka na faruwa at the same time, kowa na pass law da ya ga dama ne. Wayan ga mutane ga ba su bin law ko kankani, kuma ba mutane ba ne su, suna walakanta mutane ne, abin da suka iya kenan. Wai don shi ya mai daɗi, amma ba ma ya mai daɗi saboda an walakanta citizens yan Europe ba ne, ya mai daɗi saboda duniya kowa na ganin wa'in mutanen ga yanda halayyan su yake da shekara shekaru suna faɗi ba a yarda da su. Sannan Antonio Tajani shine foreign minister Italy, ya zo ya yi magana shi kuma irin maganan da yake faɗin ga jiya foreign minister Spain kuma ya faɗi wannan maganan nan. Da sannu diwa sun zo su karu kai, don na san Ireland kuma sun karu kai, saboda president Ireland yanzu haka, prime minister Ireland yanzu haka, yayanta na cikin waɗanda suke cikin aka kama nan. Tajani wai ya yi magana da European Union, ya kira Kaja Kallas, ya faɗi mata, ya ce sabon zaman da foreign ministers da su zauna na European Union, maza maza a kara kan table, ya kamata a dibiya takunkumi kan wannan shi minister nan da ake kiran shi Ben Gvir nan da ya walakanta mutane, ya kama su kan international waters, kuma citizens yan Europe ne ko da su yi su kai ma yan Gaza taimako, ya kama su bai da wannan iko nan da ya kama su ya kare da ya kamata ya ba ƙasashen shi, ya walakanta su, ya tozarta su. To su da su dubiya takunkumi akan shi. Nace da sannu Israel da kanshi da ku dora ma takunkumi. Kun ga inda abin ya soma, ya soma kan dukkanin abin da yan Isra'ila da su yi muna bayan su. Shi aka zo aka fita kan wannan matsayin, aka komo kan eh mu ba za mu yi magana kai ba saboda abin na yin muni ƙwarai. Shi aka zo aka kai munzilin da suka ce kamar eh yanzu mun recognize Palestine. In ka Ne cikakke mai cike da incinta da ya kamata ya samu airport, ya kamata ya samu port, ya kamata mu yi alaka da su, ya kamata mu yi trade da su, ya kamata mu yi komi da su, ba su ƙarƙashin Isra'ila. Aka zo aka fita wannan wurin nan. Yanzu an zo an kai munzilin da an fara sanction ministers, an zo a kai munzilin da kasan nan dungumin shi da a sanction shi. Don shi haka duniya yake, compounding effect ne. Halayyanka mugun hali ne, da sannu an zo a yanta ka, kowa ya kiyaye ka, kowa ya kika, haka abin yake. Yan Finland kuma wai me? Yan Finland wai su ba su yarda da wannan shegantakan nan da Ben Gvir ya yi nan. Akwai citizens su guda guda uku a ciki. Don shi sun kira ambassador Isra'ila da ke cikin Finland ya zo ya bada jawabi, wannan shegantakan nan da ya faru nan menene, ya an kai hakan ga, ya an kai, ya kamata ya zo ya bada jawabi. Na ce an zo wurin da tun jiya muke muku maganan cewa kamar ku sayar da su mutane, ku sayar da su, in ba ku sayar da su jiya ba, ku sayar da su yau ba kiya. Gashi yau mun zo mun kai wurin. Ana Russia kuma abin da za su yi duka kenan, kuma duka dukan ku kenan, su ga yan China duka duka dukan su kenan. Abin da ke faruwa daga cikin Cuba ga Russia sun zo sun condemn, sun ce kamar wanga indictment da aka dora kan Fidel Castro ga bai dace ba, sun condemn abin da ya faru nan. To amma ba abin da za su yi wani abu kai bane, ba su yi, amma na san ko ba za su yi wani abu kai ba, saboda Cuba na bayan gidan America ne. Resources da za a kwaso shi daga Russia ko China a zo a defend Cuba nan yayi wuya. Idan suka yi haka nan ma sun shiga cikin tarkon America kenan. Don shi kwakwa expect Russia da ko China sun yi wani abu, ba su yi su yi komi, shi dai su condemn. Don shi wanga da kuke ganin ga condemnation in Russia kenan. Russia sun ce kamar dalilin da ya aka kwaso Nimitz Carrier Strike Group aka zo aka zuba su kan Caribbean Sea nan kenan. Sannan China kuma su ma sun yi magana akan wannan, sun ce kamar wai ya kamata America su daina abin da suke yin nan, ya ishe su hakan, su daina. Wasu 'yan China suna bayan 'yan Cuba, suna tare da 'yan Cuba, saboda 'yan Cuba ya kamata su defend sovereignty su, defend incin su da suke da shi, kasu bar America zo su takura musu, kuma suna tare da su. Ban san wani irin tarayya bane. Sannan ummul aba'isin wanga abin da ke faruwa ma mutanen Cuba ga duka shine wanda kuke gani kan screening kun ga Marco Rubio. Dama shi da kan shi asalin shi mutumin Cuba ne, mutanen Cuba ne. To suna daga cikin waɗanda suke takura ma Cuba, suke masu Cuba sata. Sannan Fidel Castro ya zo ya anshi wannan garin nan. Su wa'yan ganga, su wa'yan su aka fafare su, iyayensu da kakanninsu daga cikin Cuba. Don shi yana da wani resentment, yana da wani fushi ne akan Cuba. Tun lokacin Nicolas Maduro ne yake cewa wani ya kare batun Nicolas Maduro nan da je kan Cuba ne, ya maimaita ba so guda ba so biyu ba. Sai aka tambaye shi, yanzu wani shirye-shirye kuke yi saboda ku kama shi Raul Castro ku kai shi America? Sai ce ba abin da dan faɗi maka bane ai. Yana da mu doke shi mu kai shi ƙasar America, mun doke shi ba mu dokan shi da kanshi dai ka kanshi, ba abin da dan faɗi maka wannan bane. To amma yayi wani magana da nake so mu mai da hankalin mu akai, wai wannan karo yarjejeniya da mutanen Cuba ba likely bane, saboda mutanen Cuba nan bai kai yarjejeniya da su. Kenan me suke shirin yi? Your guess is good as mine. Mu duka mun san abin da 'yan America suke so su aikata yanzu hakan ga. To amma foreign minister Cuba kuma ya zo ya magana, sunan shi Bruno Rodriguez. Bruno Rodriguez ya ce kamar maganganun da Marco Rubio faɗi nan duka karya yake yi. Wasu ne wa'anda su suka zama ta 'yan ta'adda, su 'yan America. Yana son ya paint Cuba kamar Cuba ne ba su da zaman lafiya, Cuba ne suke takura mutane, Cuba state of terrorism ne. Wannan abin da yake siffanta Cuba nan duka su suka siffantu da wannan abin nan. Duk duniya waye bai san kamar 'yan America 'yan ta'adda bane? Waye bai san kamar 'yan America suna kai ta'addanci ƙasashe daban-daban daban ba? Amma cikin interview yana maganan cewa kamar mu 'yan Cuba muke takura ma 'yan America da terrorism, amma su ke takura mana da terrorism. Yaushe mu ka taba yin wani abu saboda mu upset 'yan America? To amma America suna dibiya blockade kanmu, suna takura mu. Yanzu hakan ga su suka bar economy ya break down saboda sun ki bar mai ya shigo muna. Wanga duka ta'addanci ne. Ya ce kamar wa'yan America suka provide safe haven, suka ba wa'anda suka walakanta Cuba, suka ci kuɗin mu, suka ci zarafin mu, suka bata Cuba, suka kare, suka faɗi kan kamera cewa kamar eh, su suka aikata wannan abin nan. America suka ba su kulawa, suka ba su protection, amma gashi Marco Rubio na muna zantuttukan banza. To amma mai katon baki nan shi ya zo ya tona asiri, ya ce kamar mutanen Cuba nan da suka samu shekara shekaru suke cikin kasan America nan, suna da kuɗin su, suna da arzikin, suna son su koma gida su je su zauna, ba su zauna America. Mu da mun so ma da su zauna America, mun so da su invest cikin America, amma suna son su koma gida, ba su zauna America. To su suka instigate wanga abin ganga duka muka je muka yi wanga saboda su suna bukatan garin su. Kenan me nan project Marco Rubio ne, kamar da na faɗi muku, project Marco Rubio ne. Yau in ka fidda Donald Trump, ba JD Vance bane cikin kasan America, shege Marco Rubio ne shike da ƙarfi cikin kasan nan. To amma an tambayi Donald Trump don shi yaya da ka yi ka tura jirage ne a ji an shi garin gaba da saboda garin failed state ne yanzu haka, ko dai me da ka yi? Shi ce kamar a ban tura jirage, garin da kanshi ya collapse ya ƙare, ya.
Ya yi komi ya kare. Garin baka buƙatar ka tura wani jirage, baka buƙatar a ji a doko shi Raul Castro ga wani abu da kaɗan ne kawai an kawo shi. Sannan wannan hoto da kuke gani kan screening kun ga wayanda suke cikin WhatsApp group nan suna da labarin cewa kamar yau 'yan Russia da 'yan Belarus suna yin wani nuclear exercise. Na turo muku videos da dama, na gwada muku lokacin da Zircon ke tashi, na gwada muku lokacin da Yars missiles ke tashi. Yars nan shi intercontinental ballistic missile ne. Videos daban-daban kan WhatsApp group na. Amma wannan da kuke gani, lokacin da Putin da shi president Belarus suke video call kenan. Lokacin nan Lukashenko ya yi wani magana, yake cewa kamar wai ba suna yin wanga saboda su takura ma wani kasa bane, kuma wai don su yi barazana bane, amma suna nuna ma duniya cewa kamar idan aka kawo musu hari sun yi su defend kansu. Ya ce idan wasu na da wani tunani da za su yi akan wannan, sun yi su yi wannan tunanin nan, su suna sare kansu ne. Ko daga Brest zuwa Vladivostok suna sare kansu ne. Wai muna da hannaye ne, muna nuna ma duniya cewa kan muna da wannan hannayen nan, muna nuna ma duniya cewa kan mun yi amfani da wannan hannayen nan, amma mu sare kanmu. Lukashenko ya ci gaba da cewa kamar ni da kaina na je site nan inda ake yin atisayen nan, naga akwai generals Russia, akwai generals Belarus, da komai ke tafiya daidai. Idan wani na tunanin cewa kamar wai eh, haka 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 ne, me shi yayi wannan tunanin nan? Saboda free world ne, amma mu muna jaraba kanmu ne. Sannan Putin kuma yayi magana yake cewa kamar muna gyara gidanmu ne, ba muna kiran yaki bane, amma idan yaƙin ma ya zo ba mu tsoro, ai saboda yaƙin nan muke shirya kayan mu nan. Putin ya ci gaba da cewa kamar wannan atisayen ga da muke yin ga ba wai saboda mu nuna wani arms race bane, a'a, mu da mu jaraba nuclear triad mu ne. Da an ce triad, kun ga nuclear weapon ana hulga shi wurare guda uku: ana hulga shi kan ban kasa, ana hulga shi cikin iska, sannan ana hulga shi kan ruwa. Amma ya kamata kana da missiles da zaka yi ka launching shi wuraren ga duka. Ana nan, ana nan, ana nan, wannan missiles nan ya kamata ka jaraba su. Idan ka jaraba su ka gane cewa kamar okay, idan ma dan yi amfani da nuclear weapon da na manna kan missiles ga ya tafi ba damuwa, saboda ba kowane missiles ke yi doki nuclear weapon ba. Aha, zo saboda shi akwai nuclear weapon carrier missiles, don shi sunan su sun yi su doki nuclear weapon, kamar su Yars ga intercontinental ballistic missile yana dokan nuclear weapon, sannan kuma akwai su Zircon ga duka suna dokan nuclear weapon. Sai Putin yake cewa kamar sun gode ma kwamandodin nan da suka yi aikin su diligently, komai ya zo ƙarshe, kuma ya gode ma kowa. Ma garzo kun san kamar ba mutuwa bai suma ba, shi ma zo ya bada jawabi yake cewa kamar eh, inda suke yin atisayen nan suna yin shi ne kusa da bodan mu, kusa da bodan Chernihiv, suna kusa da bodan Kiev, kuma muna so mu gwada musu cewa kamar akwai sojojin mu kusa da Bryansk. Mu ja sojojin mu kai su northern Ukraine bai da wuya sam sam sam, mun yi mu aikata wannan abin nan. Yashi muna faɗi mu yan Belarus kamar su da ake barbaran su ake ja su da sa cikin yaƙin nan suna wasa da mu, mun yi mu gama da Belarus. Sannan kuma da hankali nan ku ji, saboda an yi wani contradiction nan ganga, in ba ni dan ka muku ba, babu wanda zai ka muku. Donald Trump ya zo zana kan Truth Social media shi kamar wai saboda alakan da ke tsakanin shi da Nawrocki. Nawrocki shine president, kun ce shugaban kasan Poland. Saboda Donald Trump ma yi maganan cewa kamar lokacin da ya zo yana campaign, yana daga cikin wa'anda muka ba shi goyon baya, dalilin da yasa ya ci kenan. To saboda sakamakon wanga alakan da muke da shinga, dan kara masa sojojin America guda guda 5000, 5,000. Amma mun rasa wanne ne gaskiya, saboda mun zai san kamar da fidda sojojin America guda guda 5000 daga Germany, saboda Germany sun kasa dacewa da 'yan America. Amma kuma 'yan NATO sun ce kamar da su fidda 4000, wato America kenan fa, sun ce da su fidda 4000 cikin Poland. To yanzu kuma gashi Donald Trump ya ce kamar dai kai 5000 cikin Poland. Wani abu ke faruwa ne? Ban ganewa, ban gane ba, ban sani ko kun gane. In ka gane, mu hada comment section, saboda bai make me sense. To amma kuma da hankali nan, saboda wannan story ga tun shekarun jiya ne ban yana kawo muku ba, amma George Galloway ya kuma zo ya zauna cikin interview ya yi magana, ne ce bari in kawo muku gaba ɗaya. Kun san cewa kamar 'yan UK sun fidda takunkumin da suka dora akan man Russia nan kai, sun fidda wannan takunkumin nan muddin in dai ba su sayin shi wurin Russia direct, in dai sun sayi shi wurin India ne, ko da three times higher ne, wato ko da kuɗin da za su sai da shi nan an lunka shi ne so uku, sun gwammace musu sai wannan man nan da su sai shi hannun Russia, ko da na Russia ne. Shine Keir Starmer, Prime Minister UK, zai karya ya ce kamar ba gaskiya bane, ba su ɗauke da takunkumin da ke kan Russia nan ba, a har yanzu ba su man Russia. Shine civil service yan UK suka ce kamar a mun fitar mana, ba ku kabar muka fitar ba, mun fitar, mun yi mu sai shi from third country, ba mu sai shi hannun Russia ne, don shi mun sai shi da tsada amma ba mu sai shi da arha. George Galloway ya ci gaba da cewa kamar wai ainihin sojojin da suka liberate Europe, wato sojojin Red Army, wai leader su da ake kiran shi Zhukov, wai ya ce kamar wai mu muka liberating su, muka kwato musu incin su hannun Hitler, amma sun kare su kimu kan wannan kan banza. Gashi maganan ya tabbata yau kan banza.
Banza 'yan Europe ke kin Russia fa, kan banza. Su da suka cece su, su kuma suke ki. Ya an kai Zhukov ya san da wanga? Saboda ya san halin 'yan Europe dama. Sannan yakin Russia da Ukraine ga sun da suke jin jikin nan, wato 'yan Europe, maimakon su yi addu'a ka ƙarshen yakin ganan, ba addu'a suke yi ba fa, suna fatan cewa kamar yakin ga ya kai 2027. Mutanen ga sun yi hauka. Wannan reportin TASS ne su suka report wannan. Sannan Gwarzo ya je Germany, Telegraph sun report cewa kamar dukkan alamu bai samu abin da yake so ba, bai samu ainihin abin da yake so ba. Mai Gwarzo ya je nema? Ya je neman yadda da ya convince Merz, Merz ya bar ya karu kan European Union. Abin da suke buƙata kenan su Ukraine, abin da suke buƙata kenan, saboda su ya su twasa kuɗin sosai. Amma Merz ba ka karu kan European Union kai sai haka nan, bai yi haka nan ne, sai dai ka zama member state. Yanzu hakan gari yadda ka zama member state tukunna. Nan shugabannin mu dai sun yi walakanta mu. Yanzu hakan ga dai wani taro daga New Delhi saboda Ebola nan, an dage wannan taron nan, an dage wannan date nan. Taron nan shine wai Africa India Summit. Yanzu hakan ga India za su tattara shugabannin mu na Africa daga India. India wo, India, India da mu da su duka muke ƙarƙashin mulkin mallaka, sun ya sun samo kansu har sun ya sun fita cikin wannan ramin nan, su sun ya sun samu prosperity, har yau wasu za su taimake mu samu prosperity. Don Allah, wani irin walakanci ya fi wannan? Ma shugabannin mu sun ya su je su yi layi, su je su zauna suna faɗi problem mu, suna gwada ma 'yan India kamar 'yan India da su magance problem mu su ba mu. Ni ban da problem in Russia ne, ban da problem in America ne, ban da problem in wani ƙasashen Europe ne da muka san su civilized, dama su mulkin mallakan nan su suka yi muna. Ban da problem in China ne. To amma bai yi India wo, India habba. Wani sa'in ma shekara sa me ke damu mu 'yan Afirka ne. Ebola ya shigo cikin Afirka. Ebola dama tun fil azal, Ebola tun zuwan shi farko kamar 2015 ne. Ebola Congo nan no yana cikin wurin nan, Congo, Angola, wannan wuraren ne yake damun su. Mutanen da wannan ciwon ne ya kashe su, yanzu mutanen Congo a doki mutanen nan a ba su je su bisa. Gwamnati ya ce kamar su samu hankuri saboda akwai ababen da ya kamata a yi tukunnan. Sun fara zanga-zanga. Zanga-zangan nan ban da matsala a kai, to amma zanga-zangan nan sun je sun kona detention center nan, sun je sun kona inda ake ajiye ake treatment nan. Yanzu haka kamar dai mun ba shugabannin mu hanya ne su kuma je su kuma yi muna sata, saboda yanzu za su zo su bi kuma procurement da wani siya da wani siya saboda su muna sata. Mu muka ba su wannan hanyar nan. Yanzu da kuɗin mu aka doki aka gina wanga wurin ga wai saboda ba mu gawaye mun je mun bisa, mun zo muna kona wannan wurin nan. Da Allah na hankalin mu da tunanin mu iki. Sannan bari in kawo muku labarin ga da shi na kallon kamar saboda ya wuce nan bai kamata in kawo muku labarin ba. Ainihin cikakken labarin abin da ya faru kan election in Thomas Massie nan, an ci shi ne, eh, Donald Trump ya bar an ci shi. To amma ainihin election nan ba ainihin main election ba ne, ina so mutane su sani. Primaries ne, primaries in Republican Party ne da wanda zai je saya musu midterm elections nan cikin November, don shi ya ci gaba da zama congressman har kamar 7 months. Ku gani kan screen kun ga sunan shi Bernie Sanders, senator America, yana daga cikin manyan-manyan senators Democrat. Ya yi magana yake cewa kamar wai ba wai don kuɗin da aka tura aka sauke shi ba. Ya ce wai Republican Party ne wani party ne da mun babban cikin yi magana babu wanda ya kamata ya tara fa, idan ka tara bai yi ne. Wa abin da suke ciki kenan, suna monopoly ne. Ainihin data ne da abin da ya faru shine an ci shi zaɓen nan, to amma su wanda suka jefa masa kuri'an nan duka yara ne, wato waɗanda suke shekara 50 zuwa kasa. Sannan waɗanda suka jefa ma wanda Donald Trump ke bayan shi nan, shi wanda ba ma san sunan shi ba yanzu haka ma ni na manta ma da sunan shi nan, shi waɗanda suka jefa masa kuri'a su ne boomers ne. Da an ci boomers, waɗanda suke kamar 60 plus years nan, su kenan suka jefa masa kuri'a. Su ne waɗanda in dai aka faɗi magana kan Fox News ba yana da aka sake musu ra'ayi. Fox News kuma ke fitar da kwariya an tun saye su, don shi ka ganin cewa kamar shi nan in dai yana so, in dai Thomas Massie na so, ya iya je saya independent ya raba votin Republicans nan, ya raba votin Republicans nan, shi Democrats su samu su shiga. Ya kuma iya bai yi shi haka nan ba. Amma abin da nake son ku sani ne, future party na hannun ire-iren su, tunda yaran ke jefa musu kuri'a, wasu wafin nan da za su fita cikin party nan ko su da su mutu su te nan, su ke jefa ma wa'annan da su Donald Trump da su Fox News nan da su 'yan Isra'ila nan su ke goya musu baya. Sannan 'yan NATO za su yi military deals, amma for the first time za su kara Syria ciki for the first time. Dalilin da yasa ba mu yarda da Syria ba kenan. Syria ga a Syria vassal NATO ne, Syria vassal America ne. Ƙasashe guda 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 50, ba wasa ba, ƙasashe guda guda 50. Da dalilin hakan ga da irin haka suke ba sauran ƙasashe tsoro, amma yanzu ai yanzu ba su da wani amfani. A nan dan ka ƙarshen shine zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna Salman Al-Faris a barshi. Sunan wannan shafi Hausa News Network, sunan wannan shafi HNN.